Murja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni yan nan wai ba wanda zai zo ya make min wannan shegen bakin na shiru da shi, shegen surutu ya wannan haɗiye aku ya ilahi. To nan asiri ne yake ci na, kuma to nan ban kaɗan nan hadda ni a ciki. Kun ga ku ai dole in buƙaci a make min wannan bakin nawa in yi shiru da shi, billahi lazi. To duk gabaki ɗayan mu, ina mata matan nan da ni ɗin da suwaye da suwaye da ake ta aure kaza kaza. Na rantse da girman Allah, kowace tana so ta yi aure. Bari ka ji in gaya muku, kuma ba mijin auren aka rasa ba. Ku ta saurare ni da kyau, ni ɗin dai da kuke zagi ɗin ko wani abu, ni ɗin ce dai, ni ɗin ce dai taku. Ni nake tonan fallasa, nake bankaɗa, ko ba a so sai dai a yanda zai. To wanda bai rufa kansa ma asiri, astaghfirullah, ku dai gane kun ɗau haske. Billahi lazi da ana son ayi aure, kuma ba miji aka rasa ba. Na farko mun riga mun nuna wa duniya cewar mu ƴaƴan masu kuɗi ne ko wani abu, alhalin mu ba ƴaƴan kowa ba ne nan. Mu ne nan faɗa can, shiga gidan biri, shiga gidan kwata, ake ɗan samu a ɗan yi kuɗi, a ɗan sai kayayyaki, a sai lasalasai. Idan Allah ya yi da kyau, a sai ƴan gwangwani ake murzawa ko wani abu. Mun riga mun nuna wa duniya asalin gidan iyayenmu sai haƙuri. Kuma sannan kowa ma hakan take, idan ka je ka bi diddigin gidan iyayensa, wallahi wasu sai ka zubar musu da hawaye. To amma mun riga mun nuna muku cewar mu ƴaƴan wasu ne, mu kaza ne, ta yaya za a yi? Sannan kuma shi mai kuɗi da yake kashe mana kuɗi yana son mu, ai ba shi muke so za mu aura ba, shi dai kawai yana kashe mana. Sannan kuma saurayi da muke so wanda za mu aure shi, kun gane, shi kuma ba shi da shi. Ana tsoron daga kin aure shi a gaba ki da komai a tattare da ke, a ringa cewa dama ashe wancan ƙarya take yi, ba ta da kuɗi, ba ƴar masu kuɗi ba ce ba ko wani abu. To an riga an gama ya kuma duniya ƙarya. To wannan kawai shine dalilin da yasa gashi nan ana ta tsofewa, ana ta tsofewa. Na farko ana jin tsoron a auri mai kuɗi, ga saurayin da nake so a cikin zuciyata, shi kuma na bar shi a titi kan in ji labarin ya aure da wata. Sannan shi kuma mai kuɗi in ta ɓata lokaci na saboda ka in rabu da shi ko kuma in rabu da wasunsu, dan akwai masu su da yawa, talin yawa, a zo a ce ta ƙare min kaza kaza kaza. Sannan kuma dama ashe ƙarya ce, gidanmu ba su da shi. Kun ga dole sai dai a yi haƙuri da yanda yanayi ya ajiye. Kuma akwai wani abu, idan ka rasa tawakali ka shiga uku a rayuwarka. Idan ka rasa tunanin cewa Allah ne mai yi, ka shiga uku. I wallahi, kar ku daɗa kar ku raga, wannan dalilin kaɗai shi yake hana a yi aure. An riga an nuna wa duniya cewa mu 'ya'yan wasu ne, alhalin kuma mu ba 'ya'yan kowa ba ne, dillalin kashi. Mu ne ɗan muke watan garaririyan mu a sa shadda mai kyau, a ce kaza, a ce kaza. Sannan shi kuma mai kuɗi da zai aura dai kun je ji dalili, ga saurayi kuma a gefe. Sannan ba da bayan haka ana tsoron idan an yi auren ko akwai dalilin da yasa zai aure ki, daga baya ya watso miki mummunan saki, ki fito a ganki kiya kiya, ragaje ragaje, ina za ta koma? Ba gidan ubanta ba da aka yi muku ƙarya aka ce yana da shi ko wani abu. To an je gidan uba an ga yarinya duk ta ragargaje, ta lalace, tallata. Kaga kenan ba kuɗi a gidan uba. To shine aka rasa yacce za a yi, ake ta zama a haka. Allah ya sa mu wa gwara da Allah ya sa aka yi comment ɗin nan ido na bi in mai da raddi. Wai sai mutum da kayi posting ya ringa cewa ki min bidiyo idan kina ƙaunar iyayenki, in kina waye ki min bidiyo. Kenan idan ban maka bidiyo ba ko idan ban muku bidiyo ba, bana ƙaunar iyayena ko kuma ina yanda aka yi? Na farko wanta ki min bidiyo, eh na ji zan maka bidiyo, to akan me zan maka bidiyon? Wani labari ne kake da shi wanda ka kawo da zan yi maka bidiyo akai? Wanta eh kaza ne ya faru, ina so ki min bidiyo akai. Yes, I can do it, I can try it, zan iya yi, ka gane? Amma kuma kawai an ce just wanta ki min bidiyo, to na me? Me za ka ce wa mutum? Ko kuma ka ce mai, ko kuma ka ce ya, ko kuma me za ka tura yanzu a rana? Idan masu cewa in kana ƙaunar iyayenka, kana ƙaunar girman Allah, ka yi musu bidiyo. Idan ka ce za ka yi wa rabi, TikTok ɗin ce ma za ta tsedar da kai. Don haka duk wanda zai ce kai min bidiyo, kai min bidiyo, ku dinga duba irin girman abin da kuke haɗa mu da shi mana. Kuma idan ba mu muku bidiyon ba kenan ba ma ƙaunar girman abin da kuka haɗa mu da.